Assalamu alaikum. Ƙasan Isra'ila tana cikin fargaba da tsoro saboda ƙasan Iran ta bayyana bayanan sirrinta wa ƙasan Yemen, wato takwaranta na ƙasan Yemen, Houthis, inda ta bayyana bayanan sirri na ƙasan Isra'ila wa takwaranta na ƙasan Yemen, sojojin Houthis, inda ta bayyana musu inda sojojin suke ajiye makamai, sojojin Isra'ila suke ajiye makamai, inda suke zama da wani sensitive wuri inda military base duka na ƙasan Isra'ila ta gaya wa Houthis, inda kuma ta taimaki ƙungiyar Houthis na ƙasan Yemen da makamai long range missile da kuma drones, wanda duk lokacin da faɗa ya haɗa su tsakanin ƙasan Isra'ila da ƙasan Yemen, ƙasan Yemen za ta ji wa ƙasan Isra'ila. Sannan kuma in dai faɗa ya Benjamin Netanyahu ya ce tsoronsa a nan shine idan suka fara gwabza faɗa tsakanin ƙasan Isra'ila da ƙasan Iran, ƙasan Yemen za ta shiga wannan faɗan, kuma ta san wani sensitive inda take ajiye makamai da kuma inda sojojinta suke. Idan kuka iya tunawa, ƙasan Isra'ila sun gano cewa akwai wani Balarabe wanda yake birnin Rafa da ya tuntuɓi yayansa da ke sojan sama na ƙasan Isra'ila akan ya bashi wani bayanan sirri na sojoji, inda kuma shi yayan ya bayyana wa ƙanin, ƙanin kuma ya je ya bayyana wa ƙasan Isra'ila, wa ƙasan Iran, inda hankalin ƙasan Iran ya tashi matuƙa har suka kama wannan sojan suka sa shi a guard room, wato suka sa shi a prison na sojoji. Wannan ya tada hankalin Benjamin Netanyahu matuƙa, hankalin shi ya tashi sosai, ya ji tsoro da abin da ƙasar Iran ta yi musu na bayyana bayanan sirrinsu. Wannan ya tada hankalin ƙasan Isra'ila da kuma Benjamin Netanyahu gaba ɗaya. Idan kuka iya tunawa, ƙasan Iran ta ce fa suna so su yi zama da ƙasan Amerika akan nuclear enrichment nasu, amma sai dai ko matsalan shine suna amfani da ƙarfi ne su tanƙwara su ƙasan Amerika, kuma ba zai yiwu ba. Kuma abin da suke nema su yi musu ba zai taɓa yiwuwa ba, kuma ba ƙasan da za ta yarda da wannan, akan cewa suna so a yi sulhu, amma kuma suna son Amerika suna son cewa su yi musu alƙawarin cewa za su daina ƙera makamashin nukiliya, sannan kuma su daina ƙera makamin long range, wato missile mai dogon zango, su daina ƙerawa. In ji Abbas Araghchi, foreign minister na ƙasan Iran, ya ce haba, ta yaya za a harbe ka ta hagu a ce ba za ka rama ba? Ta yaya za a ce sun yi faɗa da ƙasan Isra'ila, kuma ƙasan Isra'ila ta yi amfani da jirgin sama ta kai musu hari, ita ta fara kai musu hari, inda ya sanadiyan kashe scientists nasu wanda suke ƙera makamashin nukiliya da sauran missiles da kuma soja-sojansu? Kuma ta yaya za a ce ba za su mallaki makami ba saboda faɗan da zai ƙara faruwa tsakaninsu da ƙasan Isra'ila? A ce wai faɗa tsakaninsu da ƙasan Isra'ila, kuma a ce kar su mallaki makami, kar su ƙera makami, kar su yi arming ɗinsu da manya-manyan makamai wanda za su kare kansu, wanda su ma za su yi barazana da shi. Ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan maganan da Amerika suke so ta kawo musu maganan banza ne, kuma ba za su yarda da shi ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Sun yarda cewa za su yi wannan zama, amma in their own terms, a buƙatunsu da kuma abin da suke so, ba wai abin da Amerika take so ba. An so a yi zaman da Rafael Grossi, shugaban International Atomic Bomb Energy a New York, amma zaman bai yi ba, an ɗaga wannan. Inda shi ma Donald Trump ya tabbatar cewa suna so su yi deal da ƙasan Iran, ya gaya wa King Salman na ƙasan Saudi Arabia da ya kawo mishi ziyara a birnin New York, da ya ce masa yes, ya ce fasa ko rusa cibiyar inganta makamashin nukiliya da suka yi na Iran sun yi ne saboda su taimaki ƙasan Saudi Arabia. Ka ji munafurci, sun yi ne wai saboda su taimaki ƙasan, saboda hatsari ne ga ƙasar Isra'ila a ce Iran ta mallaki makamashin nukiliya. Wato cibiyansu na Natanz, Isfahan da Fordo, wanda suka yi amfani da B-2 bomber, mother of all bomb, suka rusa wannan cibiyar, suka rusa hanyar shiga. Wai sun yi ne saboda su kare ƙasan Saudi Arabia. Sai dai King Salman na Saudi Arabia bai ce komai ba. King Salman na Saudi Arabia bai ce komai ba bayan Donald Trump ya yi wannan maganar, ya yi shiru, bai ce komai ba, bai ce masa komai ba, ya yi shiru, ya yi gum da bakinsa. To a yanzu dai an gano cewa fa A cibiyar inganta makamashin nukiliya na Natanz da Fordo, Esfahan, an gano cewa an ci gaba da gine-gine da kuma ƙarasa sauran abubuwan da ba a ƙarasa ba, da kuma an gano akwai wani abun da yake faruwa dai. Wato satellites na ke sararin na sama jannati ya gano cewa akwai abun da yake faruwa, wato ƙasan Iran ta ci gaba da ƙera makamashin nukiliyanta. In fact ma, aikin da ake a gun ana sauri-sauri a samu a gama. Wannan ya tada hankalin Tarayyar Turai da ƙasan Isra'ila da kuma sauran ƙasan Amerika. Inda shi Benjamin Netanyahu ya je ya samu Amerika, ya ce yana buƙatar kuɗi saboda a taimake shi fa, in ba haka ba ƙasan Iran za ta rusa su. Yana neman taimako daga Tarayyar Turai da kuma ƙasan Amerika su taimake shi da kuɗi saboda shi ma yi ƙoƙari ya mallaki wayansu abubuwan da zai iya taron ƙasan Iran. Inda ya ce fa ƙasan Iran yanzu fa sun yi ƙarfi, har ma sun ba da wani sensitive information wa ƙasan Yemen, wato sun ba da wani bayanan sirrinsu wa ƙasan Yemen. Kuma ƙasan Yemen, idan kuka iya tunawa, wancan yaƙin da suka yi da last yaƙin da suka yi da ƙasar Isra'ila, sun rurrusa duk wani filin jirgin ƙasar Isra'ila. To amma yanzu sun riga da sun samu bayanan sirri daga ƙasar Iran, inda Iran ta ba su bayanan sirrin da wannan barikin sojojinsu, duk wani barikin sojojin ƙasan Isra'ila yanzu Houthis Yemen, sojojin Houthis sun san inda suke. So the next harin da za su ƙara kawowa, za su kai ne barikin soja da kuma inda ake ajiye makamai. Ya ce yana neman Tarayyar Turai, in ji Benjamin Netanyahu, ya ce yana neman Tarayyar Turai da kuma Amerika su taimake shi, in ba haka ba yana cikin fitina da tashin hankali saboda ƙasan Iran ta samu wani bayanan sirrinsa. To kamar yadda Abbas Araghchi ya ce fa za su ci gaba da ƙera makamashinsu na long range, wato missiles masu dogon zango, wanda zai yi dogon zango ya je duk wani ƙasa a Turai, duk wani ƙasan Turai zai iya zuwa. A'a, Ingila ne, Faransa ne, Belgium ne, dukka wannan ƙasan zai iya zuwa, sannan har America, har ma zai je birnin Boston, Washington DC, Miami, birnin da ya fi ko'ina nisa a America. To shi wannan long range wani 10,000 km zai yi dogon zango. To wannan ya tada hankali wa ƙasan Isra'ila da ƙasan da ƙawayenta Tarayyar Turai da kuma ƙasan Amerika. Hankalinsu sosai ya tashi da wannan development ɗin da ƙasan Iran ta samu, cewa tana da wani missile da zai yi dogon zango har zuwa ƙasashensu. Wato suna cikin masifa kenan, suna cikin tashin hankali. Dole ne su tashi, in ba haka ba ƙasan Iran tana ƙoƙarin rusa su gaba ɗaya. Kar ku manta ba ku yi subscribe YouTube channel ɗina ba, ku danna subscribe YouTube channel ɗina.